Salati da aminci da ɗaukaka mara farko da ƙarshe da iyaka bisa jagoranmu, shugabanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan Allah, huɗubanmu ta wannan mako tana magana akan wasu ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani da Allah Ta'ala ya kira gare mu da mu nemi taimako da yin sallah, da tsaye da sallah, da yin sallah, saboda tasirin sallah wajen gyara halayenmu, da tasirin sallah wajen gyara mu'amalanmu, da tasirin sallah wajen gyara kasuwancinmu, da tasirin sallah wajen gyara halayenmu da ɗabi'unmu da nagartanmu da dunkulewanmu da curewanmu da mulmulewanmu da lelayewanmu da haɗewanmu a guri guda. Sallah duka tana koya mana wannan. A cikin sallah akwai tarin darussa. A cikin sallah akwai abubuwa masu daraja da suke ƙarawa mutum kusanci ga Allah, su kuma inganta rayuwarsa, su koya masa tsari, su koya masa nagarta, su koya masa mu'amala da zamantakewa tsakaninsa da jama'a. Duk wanda ya kalli yadda ake sallah, duk wanda ya ga irin tasirin sallah da yadda Allah ya tsara mana ai sallah, ita ce ibada ta farko da ba a yin ta sai an yi alwala. Ita ce ibadar da ba a yin ta sai wato ainihin an yi tsarki, an yi alwala. Ita ce kuma ibadar da ake shiganta da Allahu Akbar, ake fitarta da Assalamu alaikum. Wannan ibada, in muka kalli tasirinta da amfaninta da yawanta a cikin rayuwar musulmi, za mu san lalle sallah bayan kasancewa ta ibada da take kusanta mutum ga Allah, kuma sallah Allah ya sanya ta domin ta koya mana tsari, ta koya mana mu'amala, ta koya mana zamantakewa, ta koya mana yadda za mu gudanar da rayuwarmu cikin aminci da daraja da kima da nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah Ta'ala ya ce: wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimako ta hanyar haƙuri, ku nemi taimako ta hanyar sallah. Kuma ku shina lalle sallah tana da nauyi, ba kowa yake iya kula da sallah ya fahimci sirrin da ke cikin sallah da kuma kimiyyar da Allah ya saka a cikin sallah ba, sai mutumin da yake da tsoron Allah. Na Allah Ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ya ku masu imani, ku nemi taimako da haƙuri da kuma yin sallah. Inna Allah ma'as sabirin. Domin Allah Ta'ala yana tare da masu haƙuri. Sallah a harshen Larabci tana nufin addu'a. A shari'a kuma tana nufin wata ibada ce da ake yin ta da maganganu da ayyuka sanannu keɓantattu, wacce ake buɗe ta da Allahu Akbar, ake rufe ta da Assalamu alaikum. Sallah dukkaninta addu'a ce, ko dai addu'ar roƙo ko kuma addu'ar yabo ga Allah Ta'ala da ibada. Addu'ar roƙo shine abin da bawa yake nema Allah ya yi masa na hanyar jawo masa wani abu da zai amfane shi, ko tunkuɗe masa wani abu da zai cuce shi, ko kuma neman wata buƙata a gurin Allah ta hanyar gayawa Allah kana da buƙata iri kaza. To wannan ana kiransa sallah. Sannan sallah tana ɗaukan mutum ya tashi ya aiwatar da wasu ayyuka kamar karatun Ƙur'ani, tasbihi, tahmidi, zikiri, addu'a, tahiya, salatin Annabi, istighfari, faɗan buƙata. A cikin sallah duka ake yin waɗannan, tare da yin tsayuwa da ruku'u da sujjada da ɗagowa da yin sallama da ɗaga hannu domin a nuna suranda ga Allah. Wanda ya sallah ya kira Allah ta fuska biyu, ya gaya wa Allah shi bawa ne. Idan ka tabbatar wa da Allah kai bawa ne, zai tabbatar maka kushi kuma Allah ne. Idan ka tabbatar wa Allah kai mai buƙata ne, zai tabbatar maka shi mai biyan buƙata ne. In ka tabbatar wa Allah kai a ƙasa kake, Allah kuma zai mai da kai sama. In ka tabbatar wa Allah kai ba kowa ba ne, to Allah zai mai da kai kowa. In ka tabbatar da Allah kai mai nema ne, Allah kuma mai bayarwa ne. Dan Allah ba mai rowa ba ne, ba mai hanawa ba ne. Mun ga ya bayar, mun ga ya bayar, mun ga ya bayar, babu iyaka. So da haka sallah tana nuna mana waɗannan abubuwa duka. Sallah wajibi ce a cikin Alƙur'ani, wa aqimus sala. Wajibi ce a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, buniyal islamu ala khamsin, daga ciki akwai sallah. Ko malamai duka na duniya sun yi ijma'i, sallah wajibi ce akan dukkan musulmi baligi mai hankali, mace ko namiji. Kuma sallah ce ibada da ake fara training ɗin yaro a kanta tun daga shekara 7.
Daga shekara 7 ka fara training ɗin ɗanka akan sallah. Kada ka taho masallaci ba da shi ba, kada ka dinga zuwa khamsu salawati ba da shi ba, kada ka dinga zuwa juma'a ba da shi ba, kada ka dinga zuwa idi ba da shi ba, domin ka gani tun kana da rai gidanka sallah ta tsaya. Ita ce Allah ya ce wa'amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha, ka umarci iyalanka da 'ya'yanka da yin sallah, da kula da sallah, da haƙuri akan sallah. Ka tabbatar gidanka ana sallah, ba kai kaɗai kake sallah ba, 'ya'yanka na yi, matanka na yi, ma'aikatanka na yi, duk gidanka ana sallah. Domin sallah tana kawo nutsuwa, tana kawo ci gaba, tana kawo arziki. Sallah da tana da matsayi mai girma a musulunci, ita ce ginshiƙin addini, wa amuduhu sala. Ita ce farkon abin da za a wa mutum bincike da hisabi ranar alkiyama. Idan an zo lahira, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi zumunta, kayi kaza, kayi kaza, Allah zai ci ku fara ɗora sallah. A ɗora sallah a sikeli, idan sallah ta yi, duk ragowar ma ana sa ran za su yi, don sallah tana gyara duka. Idan sallah ta ɓaci, to duk ragowar ma Allah baya son ragowar ayyukan mutum. Sannan sallah ce wasiyar Annabi ta ƙarshe alaihi salatu wasalam, ya ce as-sala wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, kuma ku kula da waɗanda suke ƙarƙashin ku na mata da 'ya'ya da bayi, ku kula da su. Sannan sallah ce cikin ibadun da za a fara renawa, tana cikin ibadun da za a rasa a ƙarshe. Idan aka wayi gari musulmi sun daina sallah, ko sun daina kula da sallah, ko sun daina kyautata sallah, ko sun daina yin sallah yadda aka sa su, sallah ta zama kamar al'ada, ba a yin ta da nutsuwa, ba a yin ta da ilimi, ba a yin ta yadda aka ce. Kuma sallah ba a ganin tasirinta. Ka yi sallah ka yi cuta, ka yi sallah ka yi ha'inci, ka yi sallah ka zubar da jini, ka yi sallah ka ci mutuncin wani, ka yi sallah ka ci dukiyar wani, ka yi sallah ka yi ƙarya, ka yi sallah ka ci amana, ka yi sallah ka saba alƙawari, ka yi sallah ka yaudara, ka yi sallah ka yi zamba. Kana sallah kana zamba. To ina inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar? Ina tasirin sallah a kasuwancinmu? Za mu zo mu cika masallaci mai sallah, amma an ka shiga kasuwanmu ba bambanci tsakanin yadda Yahudu da Nasara suke kasuwanci: cin riba, ha'inci, ƙarya, zamba, algus. Za mu yi sallah mu tafi siyasa, an ka je siyasa mu ba ta da bambanci da ta Yahudu. A cikin siyasa mu mun halatta cin mutunci, mun halatta zubar da jini, mun halatta cin dukiya da lalata ta da ɓata ta, an halatta ƙarya, an halatta zamba, an halatta cin amana, an halatta ƙarya, an halatta saba alƙawari, an halatta yaudara. Me bambanci? Za mu yi sallah mu je gidanmu, matan ba za su ga tasirin sallah ba. Baka ba matarka abinci ba, baka ba ta sutura ba, baka ba ta magani ba, baka kula da mutuncinta ba, baka kula da darajarta ba, baka kula da kimarta ba. Ina tasirin sallah akan iyalanka? Ka yi sallah ka ba 'ya'yanka a zube, ba karatu, ba ilimi, ba tarbiyya, ba sa su a makarantar Muhammadiyya, balle a sa su a boko. Ina tasirin sallah akan tarbiyyar 'ya'yanka? Ka yi sallah a shugabancinka ba a ga amana ba. Ka yi sallah a kasuwarka ba a gani ba, a jagorancinka. Ita wannan sallah ɗin ai tasirinta ake so a gani, cewa kai mai sallah ne, ka bambanta da wanda baya sallah. Maganganunka sun nuna kai mai sallah ne, ayyukanka sun nuna kai mai sallah ne, itikadin ka nuna kai mai sallah ne, mu'amalarka ta nuna kai mai sallah ne, halayenka sun nuna kai mai sallah ne. To idan sallah bata shiga cikin waɗannan rayuwarmu ba, mun barta a iya masallaci. Tsakaninmu da sallah mu shigo masallaci, amma babu sallah ofis ɗinmu. Mu ce Allahu akbar a masallaci, amma babu Allahu akbar a ofis ɗinmu, babu Allahu akbar a jikin kakinmu, babu Allahu akbar a muƙaminmu, babu Allahu akbar a shugabancinmu, babu Allahu akbar a kasuwancinmu, babu Allahu akbar a gidajenmu, babu Allahu akbar a siyasarmu, babu Allahu akbar a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Sai a masallaci kawai Allah yake da girma. Allah bai da girma a kasuwanci. Ba ma girmama Allah a kasuwanci, ba ma girmama shi a shugabanci, ba ma girmama shi a gidajenmu, ba ma girmama shi a kasuwanninmu da ofisoshinmu da kakinmu da kujeranmu da makamanmu. Duka ba sa nuna Allah yana da girma. Shi yasa tasirin sallah idan bai shiga rayuwarka ta canza maka rayuwa ba, to kawai kana dungura goshinka ne a ƙasa kana ɗagowa, amma ba za ka ga tasirin sallah a duniyarka ba, ba za ka ga tasirin sallah a lahirarka ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah za a fara ɗorawa a sikeli. Idan sallah ta yi kyau, duk ragowar aiki ya kyau, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Sannan sallah tana cin abin da za a rasa a ƙarshe. Shi yasa Allah iya bi masu tsaye da sallah da masu kula da sallah, saboda kasancewa ta mafi girma cikin rukunan musulunci guda biyar. Kai baka da uzuri, Allah bai yarda ka ƙin sallah ba. In baka da lafiya, akwai sallan mara lafiya. In kana tafiya, akwai sallan matafiyi. In kana yaƙi, akwai sallan mayaƙi. To in Allah bai ɗauke wa mai bacci Sallah ba, in ya tayi sai ya farka. Bai ɗaukewa mai mantuwa sallah ba, in ya tuna sai ya yi. Bai ɗaukewa mara lafiya sallah ba, sai ya yi ta yadda ta samu. Bai ɗaukewa matafi sallah ba, sai ya yi ta irin sallar matafi. Bai ɗaukewa mayaƙi sallah ba, sai ya yi ta irin sallar yaƙi. Kai me kake yi? Wane yaƙi kake yi wanda ya hana ka yin sallah? Idan an ce Allahu Akbar, a rufe ofis, a rufe taro. Ana taron siyasa aka ce Allahu Akbar, a ce dakata a je a yi sallah. Ana mitin aka ce Allahu Akbar, a tsaya a je a yi sallah. Ana kasuwanci, an taya an siya. An ce sahabbai saboda girmama sallah, idan mutum ya ɗaga gatari zai sara a itace, aka ce Allahu Akbar, sai ya sauke shi ta baya saboda kada ya yi wani aiki bayan an ce Allahu Akbar. Yau sallah Allah Allah muke ayi a gama, Allah Allah ake ayi, ba a zuwa sai ƙarshe kuma farko a fara tafiya. Yadda ake shigowa musulunci, ake shigowa cikin wato masallaci ɗaya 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 a hankali, in an tashi fita kuma rige rige ake yi, kama ana koran mutane. Ba ma son zaman masallaci, ba ma son daɗewa a masallaci, ba ma son daɗewa ana mana sallah, ba ma son daɗewa ana mana wa'azi, ba ma son ana mana karatu. Duk abin addini Allah Allah ake a gama shi. A je a ta tabka hira, a ta gulma, a ta cin naman mutane, a ta ƙage, a ta sharri, a ta algungumanci. Waɗannan ba ɗabi'un masu sallah ba ne. Shi yasa wani sahabi ya ce, na kalle ku can ƙarshe ƙarshe, ya ce na kalle ku na ga babu abin da na gane wanda ake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuke in ba sallah ba, amma duk halayen ku ba irin na sahabbai ba ne. Saboda haka muna cikin hatsari idan sallan mu ba ta yi mana tasiri ba. Ku duba saboda girman sallah fa, da aka tashi karɓo ta ci aka yi aje sama, saman bakwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya je. Sauran ibada da tauhidi da azumi da zakka da aure da kasuwanci duka a ƙasa aka sauko su ta hanyar Jibrilu. Amma ita sallah sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya karɓo sallah da kansa. Ya taka sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Har inda ya je Jibrilu ya ce to ni daga nan fa iya guri na kenan, kai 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 gaba kai kadai. Sai da ya je yana jin alƙalamin kudura yana rubutu, suka yi magana shi da Allah. Allah ya ce na wajabta sallah guda 50, a je a yi sallah 50. Annabi Muhammad sallallahu zai iya sallah 50, sahabbansa za su iya sallah 50. Amma da ya dawo wajen Annabi Musa ya ce in sallah 50 ta musu yawa. Ana nufin sallah 50 duk bayan minti 30 sai an kira sallah, sai an tafi masallaci. Wa zai iya wannan? Da ka zo ka fara kulla ji Allahu akbar, Allahu akbar, ko ba masallaci Allah, sai an yi sallah sau 50, ba raka'a 50 ba, sau 50 maimakon sau 5 a kuma wuni. A cikin awa 24 za a yi sallah 50, in ka raba ta awa 24, kaga duk minti nawa? Duk minti 30 sai an kira sallah. Sai ya ce ba za su iya ba, ka je a rage. Aka rage biyar, aka rage biyar, har ta dawo biyar. Ice biyar din ma a rage ta koma biyu ko ɗaya. Annabi sai ya ce a'a, ni zan iya, a batta haka. Allah ya ce to tana nan 50 a rubuce a gurina, amma ku ku dinga yin biyar, ni kuma ina rubuta muku 50. Ku yi 50, ku yi biyar, rubuta muku 50. Saboda haka sallah, ‘yan uwa, ita ce addinin gaba ɗaya. Sallah tana da girma, tana da matsayi ta yadda komai mutum zai yi ya tsaya kula da sallah. Tana hana alfasha, tana hana munkari. Sallah ita ce mafi daraja ayyuka bayan shaida. Ita ce kuma take kankare zunubai, take kankare laifuffuka, kuma haske ne ga mai ita duniya da lahira. Sallah tana ɗaga darajar mutum, tana kuma sarya masa zunubai. Ita ce kuma mafi girman dalilin shiga aljanna. Tsayar da sallah ma'anarsa shine mutum ya fuskanci Allah gaba ɗaya lokacin da yake sallah, a zahirinsa da baɗininsa da jikinsa da hankalinsa da ruhinsa. Saboda duk waɗannan jikin naka in kana sallah ibada suke yi. Gangar jikinka yana ibada ta hanyar tsayuwa, gangar jiki ke yi don girmama Allah, da ruku'u domin tawadu'u, da sujjada domin kankan da kai, da zama domin nuna ladabi a gaban Allah. In ka tsaya a gaban Allah kana sallah, to wannan tsayuwar girmamawa ce. In kai ruku'u, tawadu'u kake nuna wa Allah. In kai sujjada, kaskan da kai kai a gaban Allah. In ka zauna, ladabi kake nuna wa Allah. Sannan akwai ibadar zuciya. Zuciyanka na kankan da kai, tana kwantar da kai, tana nuna girma, kuma tana jin kunyar Allah. Sannan hankalinka yana tintintini, yana tafakkuri lokacin da kake sallah. Sannan ruhinka yana jin daɗi, yana jin ni'ima, yana faranta rai. An tambayi manzo Allah, me mafi maka daɗi a duniya? Yace sallah. Waju ila qurratu aini fi sala. To ka dinga jin daɗin sallah in kana yin ta. Ruhinka yana jin daɗi saboda kana gaban sarki azza wa jalla. Akwai ibada hannu, ɗaga hannun da kake a ce Allahu akbar, wannan ɗaga hannun girmama Allah ne.
In ka ɗora shi a ƙirji ko ka sake shi, wannan alama ce ta kayi surrender. Domin duk sanda soja yi haka da hannunsa, to ya yi surrender. In ka daga hannunka ma ka yi surrender. Amma in ka bar shi a tsakiya, sai a buɗe ma wuta. To da aka yi mutum ya yi haka, to ya yi surrender a gaban Allah. In ya yi haka, ya yi surrender a gaban Allah. Domin duk sanda ake yaƙi, in kai haka, to ƙyale ka ake, an san ka yi surrender. To mutum ya je gaban Allah ya ɗaga hannunsa, to ya yi wa Allah surrender. Akwai ibadar kunne, shine sauraron karatun Alkur'ani don fahimta. Akwai ibadar ido, shine aje shi da ake a ƙasa, ba a yawo da shi ana kalle-kallen ana sallah, saboda ladabi da kuma jin kunyar Allah. Akwai ibadar harshe, shine ya kabbara, ya karanta Qur'ani, ya yi tasbihi, ya yi tahmidi, ya yi tahiya, ya yi addu'a, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce assalamu alaikum, ya sallama. Sallah tana tsarkake mutum daga najasar zunubi don ya dawo tsarkakakke, tsaftatacce, har ya dace wajen shiga aljanna. Sallah wani sirri ne tsakanin bawa da Allah, da Allah da ya halicce shi, kuma ita ce asalin samun rabo. In ta yi kyau, mutum ya rabauta, ya ci nasara. In ta ɓaci, to mutum ya taɓe, ya yi asara. Wanda ya kiyaye sallolinsa za su kasance haske da hujja da tsira gare shi ranar alkiyama. Wanda ya tozarta sallarsa zai rasa haske, zai rasa hujja, zai rasa tsira ranar alkiyama. Wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar, to ya kiyaye addininsa. Wanda ya tozarta salloli biyar, to zuwa gare su ya fi tozartawa. Yasa komai ya taso sai a ce ai sallah. Komai a duniya ai sallah. In azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kuma ƙarshe an ce kafin ka kwanta bacci ka rufe da sallah wutiri, ko da ka farka kuma ka fara da sallah, shine raka'atul fajri. Tara rayuwar mu gaba ɗaya sallah ce. Mu buɗe ta da sallah raka'atul fajri, mu rufe ta da sallah shafi'i da wutiri. Kuma sallolin ake da abin da ya taso sai a ce ai sallah. Salatul haja, in kana da buƙata kai sallah. Salatul tasbihi, in kana neman ƙarin lada kai salatul tasbihi. Salatul istighfari, in kayi laifi kana neman gafara Allah kai salatul istighfari. Salatul duha, in kana neman lada kai salatul sallar hantsi. Salatul ishraq, kai sallah da ishraq, ka zauna kai zikiri, rana na fitowa ka tashi kai sallah, wannan shakiyar salatul ishraq. Sannan gashi salatu sallar roƙon ruwa, sallar kisfewar rana, sallar kisfewar wata. Idan ruwa aka rasa ruwa, sai a fito a yi sallah. Idan rana ta fara haskenta ya dusashe, a fito a yi sallah. Idan wata haskensa ya dusashe, a fito a yi sallah. In juma'a ta zo, a fito a yi sallah. In idi ya fito, a fito a yi sallah. Gaba ɗaya rayuwar musulmi sallah ce, a ƴan uwa. Yasa sallah ko ina kake a cikin sallah kake. To so ake yi rayuwarka ta sallah ta bambanta. Kai da kake sallah, a kasuwancinka a san kai masallaci ne, a siyasarka a san kai masallaci ne, a shugabancinka, a gidanka, a wajen 'ya'yanka, matanka, shugabancinka, kujerarka, kakinka da mukaminka, duka ya nuna kai mai sallah ne. Saboda haka shi sa Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati. Kun ga annabin Allah ne, ya fi kowa daraja, ma'asumi ne, baban annabawa, amma ya ce Allah ka sa ni in zama mai yin sallah. Wa min zurriyati, kuma a zuriyata Allah a samu masu yin sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya ce Allah ka amshi wannan addu'a. Rabbana gafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara da muminai da iyayena da muminai a ranar tashi. Allah muna roƙonsa ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'o'inmu. Allah muna roƙonsa ya sa sallar mu ta zama irin wacce yake so yadda da ita. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Allah ya yafe mana zunubanmu wanda muka yi da gangan, da wanda muka yi da mantuwa, da wanda muka yi da kuskure, da wanda muka yi muna sani, da wanda ba ma sani, da manya da ƙanana, da na fili da na ɓoye. Allah duk ya gafarta mana. Allah muna roƙonsa ya mana albarka, ya yi wa matanmu albarka, ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya yi wa ƙasarmu albarka, ya yi wa shugabanninmu albarka, da malamanmu, da iyayenmu, da matanmu, da 'ya'yanmu, da ƙasarmu, da kasuwancinmu, da sana'armu, da kiwonmu, da nomanmu. Duka Allah ya lulluɓe mu da albarkarsa da rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da jin kansa. Allahumma nas'aluka al-huda. اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم.